Da mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri na Inda Ba Ƙasa, shirin da ke zuwa muku daga MDC Studios. Kamar yadda kuka sani kuma kuke bibiyar mu, shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan siyasa, shugabannin jam'iyya da dai sauran masu fashin baki da kuma sharhi kan al'amuran da suka shafi ƙasa da jihar Bauchi a siyasance. To, wannan shiri na Inda Ba Ƙasa, kamar yadda masu azancin magana ke cewa nan ake gardamar kokowa. A yau ya gayyaci Kaftin Muhammad Bala Jibrin, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a jam'iyyar APC a shekarar 2019 da kuma shekarar 2023. Kaftin Muhammad Bala Jibrin, barka da zuwa.
A barka ka dai, Malam Nasiru. Masu sauraro, assalamu alaikum.
To, a kamar yadda muka gayyace ka, kai ka jima kana cikin wannan harka ta siyasa. Hasali ma a zaɓen 2023 ka kasance na gaba-gaba wajen tafiyar Tinubu Kashim Shettima. Kuma kamar yadda aka sani, kai na hannun daman shi mataimakin shugaban ƙasa ne, wanda ka ba da guduma gagaruma wajen tafiyar da kamfen ɗin Tinubu Shettima. To, yanzu saura watanni 2 a ci shekara 2 a zangon farko na gwamnatin su Tinubu da Kashim. Mutane suna kokawa cewar an shiga matsin rayuwa sosai ƙwarai da gaske. Me kaftin zai ce akan wannan?
Ai ba mutane ba ne suke faɗa, kowa ma yana faɗa. Kaɗan ne a cikin mutanen da suke ƙasar nan yanzu za su ce ba shiga halin ha'ula'i ba. Don haka dole a yi koka da abin da ake yi a yanzu a gwamnatance da kuma yadda al'umma suke shan azaba. Ƙwarai da gaske.
To, wasu suna ganin kamar janye tallafin mai da aka yi shi ya jefa ƙasar nan cikin wannan kwamacala da ake ciki na matsin rayuwa ɗin. Ni shi kam shi tallafin man nan yakan shafi talaka ne kai tsaye?
Ai yana shafan wanda ma ba talaka ɗin ba. Ai energy a ko'ina, wato energy, in aka ce energy, abin da zai ba da ko ƙarfin wutar lantarki, ko abin da zai ba da sufuri, ko abin da zai ba da dai duk wani abu wanda sai da shi ake rayuwa, wanda ya shafi wutar lantarki da tafiye-tafiye. To ai taɓa shi a kowace ƙasa ce a duniya takan kawo ci baya sosai a al'umma. Balle namu wanda aka zo aka yi. Abu ne wanda aka yi shi, gaskiya ba wanda ya ji daɗin abun. Ban san wanda suke tattare da shi shugaban ƙasa ko ya gaya musu a gefe. Amma generally kowa kawai ko ofis bai shiga ya zauna ba. Ordinarily ko da za a yin sai a bari a shiga ofis amma kafa gwamnati. Amma a podium ɗin da aka rantsar da kai ka sa mutane azaba daga ranar farko, don ko villa ɗin bai shiga ba. A wajen ya faɗi wannan abu. Kuma kafin ka ce kwabo, 'yan gidan mai duk sun juya farashin mai. Wanda ya sayi mai kafin ya je wurin ya saye shi da araha. Wanda ya saya bayan ya fito a wajen wannan taron rantsuwar, wallahi sabon farashi ya saya a Abuja. Don haka wasu a cikinmu sun yarda cewa za a yi janye farashin mai, an ji ana faɗa, amma ba wanda ya tunanin cewa bugu ɗaya haka kawai za a yi shi. Kaga ya kamata a ce an kafa gwamnati. Ya shawara da ministocinsa, ko da ba shi ne ra'ayinsu ba, ya same su individually ya ce musu ga abin da yake so. Saboda haka su goyi bayansa. A ce ya kira gwamnoni a meeting na National Council of States da gwamnoni da tsoffin shugabanni. A meeting da manyan mutane da sarakuna da masu manyan shugabannin addinai, a yi da su. A kira Labour, a kira Student Union, a kira duk wani abu. A yi wata ɗaya, wata 2 ana wannan abubuwan tun a zo a yi shi. Amma daga lokaci guda kawai abin ya hargitsa lissafin kowa. Kowane mai lissafi ya hargitsa lissafinsa a rat.
To, kasancewar kamar yadda ka faɗa wannan janye tallafin mai ɗin ya shafi kowa a ƙasa. Kuma mutane suna ganin cewa duk da cewa an janye tallafin, amma ta ƙarƙashin ƙasa tallafin nan ana biyansa. Shin a tunanin haka ne yakan faru?
Eh to, gaskiya ni ban san economics ɗin mai ba, ban san kuma abin da ake a wannan sector ɗin ba. Ban sani ba. Saboda haka ba zan iya ba da sharhi ko zan yi wani bayani akan abin da ban sani ba. Amma wahala kan na sani ana wahala sosai saboda kuɗin komai Ba ruɓanyawa ya yi ba. Komai ya lalace. Kuɗin canjin kuɗin ƙasar waje ya lalace, kuma mu ƙasa ce da wadda kusan komai mu shigowa ake da shi. Da a ce muna abunmu namu na kanmu, to zai zo da sauƙi. Amma komai shigowa da shi ake. Shi kansa man fetur, abin da ya sa ma ya yi tsadan, ai ko da aka ɗauki farashin ɗin, daga waje ake shigowa da shi, kuma an ce naira ta je ta nemi mutuncinta da kanta a kasuwa. To kaga wannan yana cikin na biyu wadda ya lalatar da sha'anin tafiyar economy, kasuwanci a ƙasar nan, wannan canjin kuɗin ƙasar wajen nan.
Babban ɗan kasuwan nan Aliko Dangote shi ma ya kafa matatar mai ga NNPCL. Abin sai ya zamo ana gasa. Hasali ma sai aka yi magana da Dangote cewa ba zai sayi gurɓataccen mai ba sai da dala, ba naira ba. Farko an yi maganar naira, sai aka dawo kan maganar dala. Ana ganin watakila shigowar da kamfanin Dangote na matatar mai ɗin da zai kawo sauƙi na magana, watakila farashin man zai ɗan sassauta. To yanzu ga su can a saman ana ta gumurzu. Fi me kaftin zai ce akan ya za a yi warware wannan matsalan domin shi ɗan Najeriya samu sa'ida ta wannan ɓangare?
Shi matatar man Dangote a gaskiya abu ne mai alheri da aka same ta a ƙasar nan. Tunda ko da an ce Port Harcourt ta dawo, one and two, Warri, ana ganin Kaduna ma za ta dawo. To ko da sun dawo, ba za su tace man da Dangote zai tace awa 2 ba. Ba za su tace shi a kwana guda awa 24 ba, duka wannan guda huɗu. To kaga shi Dangote nasa shine ainihin abin da zai taimaki ƙasar nan. To an fara saida masa mai a dala aka fara saidawa. Aka zo aka canja ya koma a naira. Yanzu an sake dawowa an ce a dala za a yi. To alhamdulillah, shi a gare shi ɗan kasuwa ne. Kuma ya kawo dukiyarsa ya yi don abin da zai taimaki ƙasa. Kuma sanin kowa ne, duk wanda ya ce NNPC ba frustrating ɗinsa suke ba, musguna masa suke ba, ya so kansa ne kawai. Duk wanda ya ce ba a musguna wa Dangote a kan wannan abun, bai faɗi gaskiya ba. To don haka ko jiya ko shekaran jiya ya fito a jaridu har na ƙasashen waje cewan Amurka ta sayi man jirgin sama a hannunsa lita biliyan 1 da dubu da miliyan 700. To in har zai fara sayar da mai a ƙasashen duniya irin Amerika, kuma ba ma ƙananan ƙasashe ba, ai shi zai fidda investment ɗinsa. Duk jari da ya sa a ciki, kuɗinsa da ya sa a ciki, wataƙila da basussuka a ciki, dole ya fidda kansa. Kuma ba zai yi kyau a ce NNPC ɗin ta matse masa wuya har ya kai shi ga halaka ba. Don haka ni ina goyon bayan Dangote ya tace mansa ya sayarwa duk mai saya a duniyan nan.
No. Wataƙila matsin tattalin arziki da rayuwa da al'umma ke ciki ya kawo ga ɓangaren ita siyasa da demokradiyyar, jam'iyyun hamayya suna tunanin haɗewa wuri ɗaya kamar yadda ita jam'iyyar APC ta yi a shekarun baya, aka samu haɗaka tsakanin jam'iyyu aka kafa APC. Akwai waɗanda jigajigan jam'iyyun hamayya da suke tunanin za su sake haɗewa su tada wata jam'iyya guda ɗaya saboda a kara da jam'iyyar APC, kasancewa ta jefa mutane a cikin matsin rayuwa. Asali ma akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna da ya koma jam'iyyar SDP. Me kaftin zai ce akan wannan?
To gaskiya wahalar da ake ciki a yanzu ta ɗara wahalar da ake ciki lokacin da aka yi wa Jonathan tusun jaki. Saboda haka in akwai hujja a wancan lokacin, yanzu hujjar ta kai waccan sau huɗu ko sau biyar ma. Na haka ba abin mamaki ba ne in wasu suka koma suka ce za su sake wata haɗakar, a zo a yi abun da aka yi wa PDP da Jonathan a 2015. Ba mamaki in aka yi.
To yanzu ya za a yi a tallan ita, misali in suka koma suka yi haɗakar, ganin cewa Najeriya da faɗi, sannan kuma zaɓen da za a yi za a yi shi ranar watan 2 ne na shekarar 2027, watakila lokacin kaɗan ne. Shin za su karɓu a wajen al'ummar ƙasa?
A'a, ai akwai isasshen lokaci. In ka tuna ko APC da aka yi ta, ai a 2013 aka yi ta, aka yi zaɓe kuma a 2015. Su ba samu shekara 2 ma cikakkiya ba. Wannan ko in suka yi a yanzu, suna da sama da shekara 2 cikakku. Saboda haka a watan August aka yi CPC a 2013. To kaga yanzu ko in yanzu suka yi da wuri, suna da sama da shekaru 2. Amma APC tana da a lokacin da aka yi ta aka zo aka yi zaɓe duk bai fi wata 18 ba, shekara ɗaya da rabi.
Gwamnatin da take kan karagar mulki yakan yi wuya wasu su zo su ture ta a tsarin tarihin siyasar Najeriya. Kana jin wannan zai tasiri?
Ba gwamnatin Jonathan yana riƙe da shugabancin Najeriya aka ture shi ba? Ai mutane sun ga azaba za su yi. Eh, duk mutane in sun ga azaba, in kuma za su yarda suna sununu sununu sumus sumus a zo a tattaka su again, mutane ne suka ji. Amma kan wahalar da ake ciki a yanzu, wallahi ta wuce duk yadda mutum yake zato.
A baya ana tunanin cewa wahalar an shige ta sosai, amma sai aka zo aka raba taliya da wayansu 'yan kuɗi kawai, sai jama'a ta zaɓi jam'iyyar APC. Ba ka jin a wannan karin ma taliya za a zo a raba mutanen?
A'a, wancan daban. Wancan transition ne APC to APC. Muhammadu Buhari ya miƙa wa Tinubu. To yanzu ko Tinubu ne da sauran 'yan siyasa. Don haka ni ba na son a yi tunanin ma abin ba zai yiwu ba. In ana tunanin abin ba zai yiwu ba, ya nuna mutane ba su ma san abin da suke yi ba. Wahalar da ake ciki ta wuce misali, ta wuce misali. Ni jam'iyya ta ce, amma ni na fi tausayin ƙasa akan tausayin jam'iyya. Abin da ake ciki a ƙasa ni ya fi damuna akan abin da ake ciki a jam'iyya.
Baya ga haka, akasarin ayyukan da ake yi manya-manya muhimmai, akwai waɗanda suke zargin ana yin su a jihohin kudu maso yamma ne na ƙasar nan. Wasu suna ganin an bar arewa a baya. Manya-manyan mukamai ma da aka naɗa, wasu suna ganin sun fi yawa a kudu maso yamma. To shin wannan laifin mutanenmu ne na yankin arewa, musamman jigajigai manya-manya da ba su cusa ko kuma suna tunatarwa akan waɗannan ayyukan da za a yi, sai a mai da hankali akan wani abu daban?
A gaskiya zaɓaɓɓunmu, musamman ma 'yan majalisun tarayya da majalisar dattawa da majalisar wakilai, sun gaza. Sun gaza. Ana tuƙin tsaye, ana outright rashin gaskiya, ana murɗiya, ana kuma mai da jam'iyyar kamar abin da ake cewa 'yan amshin shata. In ka tashi kana wani kazar-kazar, sai a ce an dakatar da kai. Yanzu a shekara 2 mutum nawa suka dakatar? An dakatar da Muhammadu Indimi, an dakatar da namu na Ningi, Abdul Ningi.
Abdullah.
Yanzu wannan mata an dakatar da ita. Kuma wai rigimar da take da shugaban majalisar take rigima. A fili kowa ya ce mata ya yi apology, ya yi apology. Inda bai san yana da laifi ba, da ba zai apology ba. Ya ce na ba da haƙuri, na ba da baki, na ba da baki. Kowa ya gan shi da Turanci yake magana. To ai mutumin da zai fito fili a cikin taro a cikin majalisa ya ce ya nemi gafara, a janye magana, a yafe, kuma daga baya a je a zuga shi har a zo a kore ta. Ai abin kunya ne. Yanzu ta fallasa duk abin da ake, ta tallatar da duk abin Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York. Kuma duk abin da ta faɗa kusan gaskiya ne. Inda ba wuta ba abin da zai kawo hayaƙi. Da haka akwai abun.
Kasancewar kamar yadda ka faɗa, 'yan majalisar mu na dattijai da na wakilai ƙila sun yi sakaci akan aikin su, ganin cewa ba su matsawa kan ayyukan da ya kamata a yi a jihohin arewa. In muka dawo jihar Bauchi, akwai ɓangarori da yawa da suke buƙatar su 'yan majalisar tarayya su mai da hankali a kai. Ya za ka auna waɗannan 'yan majalisar na tarayya da kuma sanatoci na jihar Bauchi?
To, ka san ni idea ɗina akan maganar ɗan majalisa, ni ba raba motoci ne aikin ɗan majalisa ba. Ba raba mashin mashin ne aikin ɗan majalisa ba. Ba ma ya zo ya ta ba da kuɗi ba ne aikin ɗan majalisa. A yi abin da zai taimaki mutane. A yi abin amma kuma su kamar matasa yanzu duk hankalinsu ya koma kan zagin ɗan majalisa saboda ba a yi kaza ba. Wani ya zo yana yi wannan abun ya samu, baka san ta ina ya samu kuɗin ba, ya zo yana yi. Ai ta binsa, ai ta binsa. In ba daina bin maganar kuɗi aka yi ba, ba za a daina halaka ba. A samu wanda suke yi fi sabilillahi, a mara musu baya, ko wanda suke kan zaɓen yanzu ko da za su zo a gaba. Amma in za a yi ta yin wanda ya kawo kuɗi, Mu za a bar mu a baya. Yanzu in ba Abdul Ningin ba ma kamar sai Yakubu Dogara. Kusan ba wanda yake ta maimaita kujera a jihar Bauchi banda su. To a duk lokacin da ɗan majalisa yake shi sabo ne, to ana abu da yawa bai san ma ana yi ba. Bai san ana yi ba ko rabon kuɗin da suke yi ma junansu. Sai a rarraba miliyoyi da yawa a wasu, wasun sai a ba su dai kar a ce ba a ba su ba. So in ka ga wani a wani state yana yin abu kaza, wani a wajenka ko a gidansa bai isa yayi wannan abun ba. Saboda abun da ake bashi nawa yake. To amma mu dage a zaɓi mutane wanda za su yi abin kirki, ba wanda za su ba da kuɗi a zaɓe su ba. Na yarda akwai talauci, na yarda ana wahala, na yarda ana cikin matsi. Kamar yadda na faɗa kwanan baya da muka hira da wasu wata kafar watsa labarai cewan na shiga zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC a 2003, 23 kuma na janye. Wai an sa na janye ce ba wadda ya sa na janye, ko ban ce na janye na mara wa wani baya ba. Na ga abin ba zai yiwu ba ne kawai. A kowane dama ta same su sun samu kuɗaɗe masu yawan gaske. Kuma ina jin abin da suke ƙuƙƙullawa, abin da za su yi, tunda duk mun san junanmu. To ka zo ka ɗauki abin da kai na halacci, halalinka ka samu. Su kuwa sun samu kafa ta gwamnati, sun cika aljifayensu, sun cika akwatunansu, har store store suke ajiye kuɗi. Suka zo kuma abin da aka yi na nomination ɗin APC ɗin ya nuna. Na tuna wanda ya ci zaɓen gwamna a 2015 a Bauchi State, da ya zaga state ɗin nan, naira miliyan 1 ba wa kowace ƙaramar hukuma. Miliyan 1 duka shugabannin jam'iyya da 'yan delegates ɗin, naira miliyan 1 ba su. Amma da aka zo na nomination ɗin 2023 ɗin, in ka lura kowane delegate ma ya samu miliyan 1. Wasu ma sun samu miliyan 1.5. Wasu ma har miliyan da ƙarfin ya kawo ƙarshe miliyan 1.700 aka dinga sai da Delegate.
delegate.
To duk yanzu wanda ya yi wannan abun, wanda ya ba da wannan kuɗaɗen, in ya zo aiki zai yi ko sai ya fara mai da abin da ya shuka?
Kuɗi har da riba?
To a duk wanda aka san tarihinsu, aka san abin da suka yi a baya, ko da suke zaune a cikin mutane. Mutane suna can suna zaune a Abuja, suna zaune su ma a ƙasar waje, wasu ma a ina suke. A zo a yi wur da wani abu, a zo a yi wur da wani abu, su ja hankalin mutane. In ka ji yadda wasu matasa suke faɗa, babu daɗi. Wallahi ko orientation ɗin duk ya ɓaci. Ban ce ba a wahala ba. To amma kun wahalar da ake yi, a shirin gyara mana. A shirin gyara mana. Abu wadda za su yi abu mai kyau. Akwai su da yawa, a kowane local government akwai mutanen ƙwarai. A kowane mazaɓa akwai mutanen ƙwarai. Kuma an san su.
Yanzu kaftin, kai idan irin wannan abun ya taso, yawanci za ka ga delegate su ne suke zaɓen wanda zai tsaya takara. Wataƙila saboda ba su kuɗi da aka yi sai su zaɓo ruɓaɓɓe.
Haka ne.
Ya za a kau da wannan maganar delegate domin tana kawo matsala sosai a wajen takara?
To wato unfortunately siyasar da muke yi bata ba da daman independent ba. Kuma bata ba da daman jam'iyya ta kawo ɗan takara haka kawai ba. Dole sai an sa 'yan jam'iyya sun zo sun yi wani zaɓe na fidda gwani. Mode da ake, mode biyu ake yi. Ko duk mai katin jam'iyya zo shiga layi, 'yan takara su shiga layi, I mean 'yan takara ga akwatunan su, duk mai katin jam'iyya ya shiga layi ya zo ya yi. Wannan baya hana ba a ba da kuɗi ɗin. Shi ma baya hanawa. Sai dai ya fi sauƙi a wahalar ba da kuɗin akan an san ƙidadaddun delegates guda 55 ne a local government kaza. An san su ma, za a iya samun su tun kafin a zo wurin a ba su wani abu. Ko in an zo wurin a cika alƙawari, ba abin da ba a yi duk mun gani. Kuma in dai haka aka ci gaba, mu da samun shugabanni na ƙwarai mun ɓata.
To ai ana maganar matasa. Kullum su kuma ƙorafinsu shine ana tafiya a bar su a baya.
To su matasa da suke cewa an tafi an bar su a baya, su daure kar su bi wannan masu ɓarna da kuɗin. Su bi wadda suka san ba haka suke ba.
Ai ko wanda suke zaune a Abuja ai suna zuwa Bauchi, ana ga yadda suke yi. Ka nemi mutum a waya mana kaga ko za ka same shi. Ko ka je Abuja wani abu ya kai ka, za ka je ka same shi ko a gidan shi kake ko za ka iya zuwa. Ko in sun zo ka ga yadda suke wa mutane. Amma da mutane kamar su ba Allah ne ya yi su ba. Yana ga matasa ɗin su ne suke da shi, matashi ne ke da ƙarfi. Mata ne suke da yawa a cikin harkar nan. To kuma abin mamakin ba wadda suke wahaltuwa kamar su matasa da matan. Maza wasu sun gudu ma sun bar mata da 'ya'ya. Don haka mace kusan duk abin da za ta samu ta ciyar da 'ya'yanta, ta sa musu tufa, ta kai su makaranta in mai kaiwa makaranta ne. Za ta yi. Su ne abin tausayi. Amma da suka dage aka mai da maganar a cewan wanda ya dace a yi shi ko bai zo da kuɗi ba. Kuma koma waye in ya zo a yi agreement da shi. Ba wai zan ba ku kujerun Makka, a zan ba ku mota, zan ba ku, zan saya miki gida, zan miki kayan aure, ba wannan ba. Za a kawo abin da zai taimaki al'umma. Ko kowane mai hankali ya san abin da zai wanda ya taimake shi ai. Amma a zo ai abu kawai ido a rufe. Mutane su zama kawai daga su sai 'ya'yansu sai wani kusa da su kawai. To wannan ba shine abin da ya kamata a yi wa al'umma ba, a yi abin da zai taimaki kowa da kowa.
To, kamar daga ƙarshe cikin wannan doguwar zantawa da muka yi da kai, Your Excellency, kamar wace alƙibla ka sa gaba yanzu?
Ni ka ga wanda suke kai yanzu ko shekara 2 ba su yi ba. Ya yi gaggawa kama fito kana cewa ga zance ga magana. Ya yi gaggawa. Wanda suka fito suke yi wasu sabbin shiga ne. Za su nuna wasu kuma sun samu wadatar da da ba su taɓa tunanin za su same shi ba. Wasu kuma kiransu ake idan an ga akwai abu a hannunsu. Ko za su gama aiki kwanan nan ko sun gama aiki kwanan nan da kuɗaɗe masu yawa a wajensu, sun yi aiki a wuri mai alfarma, sun zo da kuɗaɗe. Amma in za a yi kam wanda ya san siyasa, wanda ya yawanta, wanda ya aikinta, wanda ya san al'umma, ya san mutane, mutane suka san shi, za a gane halin kowa. Amma wasu ba san halinsu ba. Sun fito ne kawai. Yawwa.
To mai tare da MDC Studios, a nan za mu jingina wannan tattaunawa da His Excellency Captain Muhammad Bala Jibrin, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi ƙarƙashin jam'iyyar APC a shekarar 2019 da kuma 2023. A shirye-shiryen masu zuwa da yardar Allah za mu dora. A madadin shi Captain Muhammad Bala Jibrin da kuma ku waɗanda kuke bibiyar ta wannan kafa, Nasiru Umar Maɗaci nake cewa wassalamu alaikum.